Madalla. Sai zangon shakatawar taskar VOA, wato casu. A arewacin Najeriya, idan aka yi maganar fenti da zane-zane, to ba a cika kawo mata a lissafi ba, domin sana'a ce da aka fi sanin maza da ita. To amma wata matashiya, Maryam Umar Mai Gida, tana neman sauya wannan tunanin ta hanyar rungumar sana'ar zane da fenti da hannu biyu. Sannan take yin zane-zane da suke fito da matsalolin mata a Najeriya. Ga dai Maryam da bakinta.
Cin zarafi da fyaɗe da ake yi ma yara yana bala'in mun ɗaci, to shine nake amfani da zane na in faɗa wa duniya, sannan kuma hukuma, a gaya wa hukuma su san matakan da za su ɗauka akan wanda suke yin fyaɗe. Sunana Maryam Umar Maigida, kuma sana'ata shine na zane-zane da fenti na kwalliya. Fenti na ya shafi harkoki da yawa. A farko dai ina yin na kwalliya, akwai na ilimi, akwai na al'adu, akwai na siyasa, akwai na daraja iyaye da mata. Ina yin zane na fyaɗe, amma kwanan nan na ƙara ƙarfin gwiwa saboda abin da ya faru yake ta faruwa. Akwai labarin wata uwa wanda tana coci tana karatu aka mata fyaɗe kuma aka kashe ta, 'yar shekara 12, maza da yawa gang sun yi raping ɗinta, 'yar wata 6, 'yan wata 7 an musu fyaɗe. To abubuwan nan ne da suke faruwa kwanan ya sa ni na ji to ya kamata mu yi magana a kai kamar wannan zanen. Ina nuna mata ne da kaloli a jikinsu. Na amfani da atamfa don nuna al'adunmu na arewa da kuma duka dai Afirka sa atamfa. Sannan wannan na tsakiyan na nuna ta ne as ita tana da ilimi na boko da na addini duka, shi yasa na sa ta akan wayannan takaddun. Wannan saboda fyaɗen ne, yawancin mata bakinsu a rufe, ko da suna zuwa police station in ba a biye musu daman su, shi yasa na yi wannan aikin. Ƙalubalen da na fara fuskanta shine a makaranta ni kaɗai ce mace 'yar arewa a ajinmu, ko bani da abokanan tafiya, kullum ni kaɗai ce, ƙawayena za su tafi su ajinsu daban, ni in zan tafi lectures ni kaɗai, assignment ni kaɗai nake, bani da wata abokiyar hira. Sannan kuma da yake an san sana'an da maza ne kuma da 'yan kudu ba 'yan arewa ba, akan rena ni idan na ce ai zane na karanta a makaranta kuma shine sana'ata, sai ana min wani kallon kamar renin wayo, wannan ba za ta iya ba. To akwai reni da ƙasƙantarwa. Akwai mutane da dama hakan nan a kowane lokaci, kamar kullum ma sai na samu message haka, banda ma ni iyayena akwai masu kiransu kullum, ai abin da Maryam take yana burge ni, ina sha'awa. Har na samu wanda ma suke kawo 'ya'yansu suna koya a wurina. Abin da zan ce wa mata shine yin sana'a ko aikin hannu na dogaro da kanka yana da mahimmanci sosai da amfani. Ba za ma iya kwatanta mahimmancin ba, saboda ya ma fi ƙara mace daraja. Ko mun ƙanƙantan shi, muddin yana kawo mata abu a rana ko a sati ko a wata, ta riƙe shi da daraja.